Addu'a mai taimaka gurin sa al'umma, mai magani na gargajiya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel mai albarka na Mai Addu'a Medicine, ko in ce Mai Addu'a Medicine, a channel namu na YouTube da sauran kafa irin su Facebook da TikTok da Instagram, duka ina muku fatan alkhairi. Da wanda suke kiran mu a waya suke mana fatan alkhairi, da kuma wanda suke bibiyan mu ta WhatsApp, maza da mata, yara da manya na ƙasashen duniya kamar Niger, Najeriya, kamar Chadi, Ghana, Burkina Faso da dai sauran ƙasashe, har da 'yan uwan Hausawa da suke zaune a Saudi Arabia. Duk wanda suke jin Hausa dai a faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi, kuma ku ci gaba da bibiyan channel namu. Duk wani kafa na yaɗa sadarwa da muke sake muku sirrika na ayoyin Alkur'ani mai girma da bishiyoyi da kuma rubutu da tofi da muke muku don samun dafa'i da jalabi da fatahi, alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To insha Allah za mu ci gaba da sake muku su a kullum da koyaushe in mun samu lokaci. Kamar da kuka kalli kwana 2 ba mu samu daman sake muku bayani ba, ya samu asali a na yi tafiya, zirga-zirga ya yi yawa. To amma insha Allah yanzu in an yi sallah lafiya za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A masu tuntuɓar mu a waya suna neman addu'o'i, muna nan muna kai, muna fatan Allah ya karɓa mana addu'o'in da muke muku, da namu da naku, Allah ya haɗa ya karɓa. Wanda suke da ra'ayin su tuntuɓi cibiyar mu, Allah bai ba su dama sun tuntuɓa ba, kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya ba ku daman lokacin da za ku tuntuɓe mu, ku gaya mana damuwar ku. In Allah ya hore mana, ya sare mana wannan baiwa na ba da wannan taimako, ko kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun gabatar muku da shi. Kuma abin da nake buƙata shine, duk lokacin da kuke bibiyan channel ɗinmu, idan har mun ɗaura abu na amfani, ka yi ƙoƙari ka gwada don ka tabbatar da lalle Allah ya mana baiwa, kuma in an yi Allah yana karɓa. Alhamdulillahi, wannan bidiyo ne na yi shi ne na musamman domin kama wannan wata na Zulhijja. Yau ina ga muna 8. Muna fatan kar a tsaya da ibada, a dage da ibada ga dangadan da addu'o'i domin Allah ya karɓa mana, domin ba wani ranaku da suke da daraja kamar goman ƙarshen Ramadana, daga su sai goman farko na watan Zulhijja, wato watan babbar sallah. To yana da kyau ka dage da addu'a, kar a tsaya a biye wa bacci, a dage a roƙi Allah duniya da lahira, a dage a roƙi Allah duniya da lahira, amma fi roƙon lahiran fa, don lahira ita ce gidanmu na gaskiya. Ni Dr. Imrana Ahmed Umar, Mai Addu'a Traditional Islamic Medicine, zan bar ku a nan. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya yi mana ta comment box, ko ya ɗauki numban wayan mu ya kira mu kai tsaye a duk inda yake a faɗin duniya, ko kuma ya biyo mu ta WhatsApp, zai samu duk abin da yake buƙata idan Allah ya sare mana. Na bar ku lafiya, bisalam.